Cikin watan Ramadan musulmi yana azumi, amma zaka samu yana ƙarya. Musulmi yana azumi, zaka samu yana annamimanci. Musulmi yana azumi, zaka samu yana sauraron waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe, wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa a wani hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito, hadisi ne na Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man lam yada qawla zur wal amalu bihi", a wata riwaya Annabi ya ƙara "wal jahal, falaysa lillahi hajja an yada ta'amuhu wa sharabuhu." Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa duk wanda yana azumi bai ba ƙarya ba, duk wanda yana azumi bai ba annabimanci ba, duk wanda yana azumi bai bar ƙarya ba, duk wanda yana azumi bai bar zage-zage ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah baya buƙatar abincinsa da ya bari da abin shansa da ya bari. Kadiba ɗan'uwa, a matsayinka na musulmi, wata ɗaya taka gare ka a shekara, dama ɗaya taka gare ka, amma ya kasance ka ɗauki azumin bai hana ka ƙarya ba, bai hana ka cin zarafin mutane ba. Kadibi yadda al'ummar musulmi suke fitowa a social media a lokacin da mutane suna nan, wani suna amfani da social media su samu lada, ya samu wa'azi ya tura don ya samu lada, ya samu faɗakarwa ya tura don ya samu dama. Amma a lokacin zaka samu wasu kuma daga cikin matasan sun shiga TikTok suna zage-zage. Wannan ya hau ya zagi wani, wannan ya hau ya ce ba ku da mutunci, wannan ya hau ya ce yan iska ne ku. Kai ka shiga kana comment kana zagin mutane, kana comment kana cin zarafin mutane, kana comment kana cin zarafin malamai, kana yin ƙarya, kana yin annamimanci, kuma wai kana ɗauke da mai azumi. Ina amfanin azuminka da kake yi, ɗan'uwa? Kana azumin amma baka bar ƙarya ba, kana azumi baka bar ainihin cin zarafin mutane ba. A wani hadisi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi: "Rubba sa'imin falaysa lahu min siyamihi illa al-ju'i wal atas." Yace da yawa daga cikin zaka samu wani mai azumin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi da rabon komai game da azumi sai dai yunwa da ishirwa, wanda ba zai samu komai na lada a wajen Allah subhanahu wataala ba. Yanzu ka duba a cikin wannan wata na Ramadana, duk dare ɗaya akwai wasu mutane 70,000 wanda da 'yan wuta ne, Allah ya ce a ɗauke su daga wuta a kai su aljanna. Allah ya ce ni Allah na 'yantar da su. Amma yanzu ɗan'uwa, ka diba a matsayinka na musulmi, ya kasance ana fitar da kowace rana a Ramadana mutum 70,000 daga wuta zuwa aljanna. Kai yanzu a ce a kwana 30 na Ramadan ba a same ka ba a cikin wanda aka 'yantar daga wuta zuwa aljanna ko da na rana guda ne. Ɗan uwa, kullum 70,000 ake ka daga wuta zuwa aljanna, amma kai a matsayin musulmi ka yi garaje, ka yi sakaki, ka kasa samun kanka cikin koda wasu 'yan 1,000 ne na wata rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya hau munbari, aka ji Annabi ya ce amin. Sahabbai suka tambaya. Daga cikin abin da Annabi faɗa ke cewa, mala'ika Jibril yake cewa Allah ya la'anci mutumin da Ramadan ya shiga bai yi aikin da Allah zai kai shi aljanna ba. Allah ya la'ance shi, Allah tsine mishi albarka. Annabi ya ce amin. Yau imagine ɗan uwana, ko da mai garin unguwarku ne ko limamin unguwarku ya tsine maka albarka, baban kai ce amin, ya kake ganin kanka? To ina ga mala'ika Jibril, mala'ikan daga cikin mala'iku ma su ne manya, ya tsine maka albarka, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce amin. Kai ka san ka taɓe, kai asara. Wata irin asara ta kai a Ramadana ya zo ya huce, kai a matsayinka na musulmi ba kai wani aikin da ka ga kai wani aikin da wannan aikin nawa zai sa Allah ya kai ni aljanna. Kadiba a yanzu yanda gurare da yau ake yin tafsiri, gurare da yau ake yin karantaswa ta amfanin al'umma. Kai baka da injin ka je kai karatu, kai baka da karatun zaka je ka koyar, kai baka da kuɗin da zaka yi sadaka. To wannan mega da ka sa da kuɗinka, da salula da ka hoda ka sa da kuɗinka, yi amfani da ita man ɗan'uwa. In ka samu alheri, ɗauki alherin, jewa cikin wata group, tura wa ƴan wasu amfana. Ka yi amfani da wannan, wataƙila wannan aikin da kake yi na mega da Allah ya baka kuɗi ka saya, kana tura amfani zuwa ga al'umma suna amfani a cikin watan Ramadana. Wallahi ba mamaki wannan aikin shi kawai zai sa Allah ya kai ka me daga wuta ya kai ka aljanna. Da haka ƴan uwana matasa, mu ji tsoron Allah. Kai ya zamanto a wunin Ramadana ana buƙatar a riƙa istighfari, mu ko muna cikin TikTok, mu ko muna cikin social media, muna ɓacin junanmu, muna zagin junanmu, alhalin addinin mu ɗaya, musuluncin mu ɗaya, annabin mu ɗaya, alƙiblan mu ɗaya, Allah mu ɗaya, kai ainihin sashen ƙasashen mu ma ɗaya. Duk wanda zai bincika, in kai ɗan Nijar ne, wallahi ba ma kana bincika kakanka na uku zaka samu ɗan Najeriya ne. Ko kai ɗan Najeriya ne, kana bincika kakanninka zaka samu suna da ainihin tushe da ƙasar Nijar. So dan me za mu riƙa tsayawa mu ƴan uwana na musulmi, mu matasa, An caci kuɗin mu, an cika zama, amma mu a bar mu da zage-zagen juna a watan Ramadana. 'Yan uwa, watan Ramadana da za mu samu mu tuba zuwa ga Allah, Allah ya yi mana. Da haka 'yan uwa, mu gyara, mu gane cewa wannan dama ce, kar mu riƙa amfani da ainihin wannan dama wadda za ta kai mu hallaka mu. 'Yan uwa, wannan bidiyo tunatarwa ce. Dan uwa, sadaka kai ƙoƙari ka tura ta zuwa 'yan uwa domin su ji su amfana. Wataƙila wani wannan tunatarwa ta sa ya amfana ya shiryu. Allah ya karɓa azumin mu.